Abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ta gode a da, amma ko mun san dai Allah zai ba.
Daɗin dai ya fi.
To, a shirin da ya gabata mun tsaya inda kika je kika samu maman shi, kika ce ki baban shi kike nema, tai tai ki gaya mata menene sai ya faɗi. Me ya ci gaba da faruwa?
Yawwa, sai na ce ni dai a haɗa ni da shi babansu.
Mm.
To, da ta ga dai ba zan faɗa mata ba, to dama Allah ya sa yana gida. Sai aka ce to in je, sai ta aka raka ni ƙofar ɗakinsa na gaishe shi.
Mm.
Sai nake gaya masa, nake kuka, nake cewa gashi ni da ina jin kunya ma ban san ya zan fara faɗan wannan abun ba, saboda ni ina jin kunya.
Mm.
Shi sa ya daɗe yana min abubuwa a kai, amma ni ba zan iya faɗa ba, ban faɗa a gidanmu ba, ban faɗa a gidansu ba.
Mm.
Sai nake gaya mai, nake cewa gashi zargin da ke yanzu, gashi har ya ci haka. Na ce ni kawai a kai mu asibiti da ni da shi a faɗa in family plan ni ba ma cewa ne wai a duba wai ko baya haihuwa ba, na ce ni a faɗa kawai in family planning nake yi ma a gani, kawai ni ya daina zargi na.
Mm. Na yaƙin.
Na ce ko me in aka je asibiti. Wallahi ba mun sai cewa shi mu tashi mu tafi, shi matsalar mu ta dame shi, mu ba mu kaɗai ne ƴaƴa ba, shi hawan jini ne da shi, shi kaza kaza. Je kiki gaya babarsa, je kiki gaya ke ta ya kirawo ta ta zo.
Mm.
To ga ta nan ta gaya miki. Sai ta ai ba yanda ban da ita ba ta gaya min take.
Kaddara ko ganganci.
To ku tashi, ku tashi, je ki gaya mata. Muka taho da ita da abokanan zamanta suka shigo. To dan Allah dan annabin ina yi ina nace ni wata riba ce da ni akan in yi family planning? Nace in ina yi zan ce a je asibiti, ni kawai na gaji a je asibiti, na gaji da zargi a je asibiti, na gaji ba zan iya ba.
Mm.
Tunda in an je asibiti shine komai zai faɗa. To na rage miki, a baya ya taɓa kai ni kemis bayan wancan kemis ɗin.
Mm.
Nan ma ya ce wai in dai ba nan ba shi ba inda zai je.
Mm.
Wai likita ne ba abin da baya gwadawa. Muna zuwa aka yi masa bayani, ya tambaye ni, ya ce na taɓa haihuwa, na ce ya dai yi min tambayoyi, sai shi ma ya yi masa tambayoyi, sai cewa ya to yanzu shi nasa za a fara gwadawa.
Mm. Mm.
Saboda shi shine namiji, gwajin namiji ba shi da wahala, na mace kuma mataki mataki ne za a yi, ayi wannan ayi wannan.
Mm.
Yana fara gwadawa, gwajin farko aka samu low count daga gare shi.
To.
Kaddara ko ganganci.
Ai ku a hanya ma sai da muka yi faɗa, kuma ni wallahi ba dan an yi haka muka yi faɗa, sai ta wai saboda haka ne gashi nan har na fara ɓata raina. Na ce ni wallahi ba saboda haka ba ne, ka san faɗan mu dama ai mun saba abun mu.
Mm.
Muka tafi dai gida. To kin ji abin da ya fara akan family planning, amma da kika tambaye suka ce mun samu haihuwa, ai da sai i gaya miki.
Mm.
To haka na sha wannan kunci da takaici da ɓacin rai. Daga ƙarshe dai aka rabu kuma ba ɗan dai.
A baya. To a baya kafin a rabu akwai lokacin da muka je an ce kin bi shi har gidan yayarsa kun yi wata tafiya. Ku ba matafiya ba, ba mu san dai ya harkar take ba. Ko ba mu wannan sirrin ko kuma na ƙaurancin ne duk na gojen ne?
Allah sarki. A'a, wannan gaskiya ai kamar yadda ya ce na sha wahala sosai.
Mm.
Na yi kuma da na sani kuma gaskiya ko a gaba ba zan ƙara ba, ba wai kuma don wahala da na sha ne da na sani ba, kawai da yadda manya na suka yi min faɗa.
Mm.
Kin ga shi yanda ya ce da ya ce babanmu ya koro shi, kin ga akan wannan tafiya ce, kuma ni dai ba akan ta ba ne ba, amma dai ban san shi akan kin ga me ya kai ni ƙara ba.
Mm.
To na an yi min faɗa gaskiya a gida sosai, kuma ma yayar tashi ita ma ta nusashe ni. Kin san lokacin ranka ya ɓaci ba za ka iya tuno wani abu ba.
Mm.
Take ce min yanzu a ce ku wannan matsalar taku ba za ta ƙare ba har sai kun fito waje, haba dan Allah, komai kuma ya wuce cikin gida sai an fito. To a lokacin gaskiya na ji kaina da na sani ban bi shi ba, amma kin ga shi cewa wai ai gani na kawai yayi a bayan shi, ba haka akai ba.
Mm. Mm. To ya aka yi?
Kin ga da azumi ne ya faɗa dama.
Mm.
To azumi ne sai na tashi bana azumi rana.
Mm.
Sai ya siyo min biredi ɗan 50. Ni kuma biredi na ɗan 50 wallahi kamar magani.
Mm.
Haka nake cin sa, in na ci da yawa da yawa ne ƙoƙari shine zan ci rabi.
Mm.
Na san halinsa kuma in ya ce gashi nan gashi nan wallahi ba zan gan shi ba.
To.
Kin ga ala a wannan a taƙaice ai zan yi wani abin da rana ko tunda wannan kin ga na karya ne sai in ci kuma abincin rana.
Mm.
To ba zai bani ba, sai in ce ba za ka bani ba, sai in yi. Kin ga ai ya ce yana da ₦100 kuma ya ce abin da zai ban ba zai ishan ba, kuma ɗarin ce dai ai kin ga na gaya miki ma a baya.
Mm. Mm. Mm.
To da ba sai ibn ɗarin na maballanta na ba ita bace, inda na san ku ba ita bace. Muna cikin wannan tafiya.
Mm.
Ran kowa a dagula kamar yadda ya faɗa. Sai ya mulmulo wata ashar ya kwara mu.
To.
Kaddara ko ganganci.
Ni ko na ɗiba a rasta na zuba mai.
Kai?
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Kika maida masa ashar ɗin?
A'a, to iyaye sun fi iyaye, duk da dai ma na san in bashi shine yafi kamata tunda kowa ya zagi na shi kenan, astaghfirullah ma Allah dai iyafe.
Wato da ya lelo sai kika lela ya mu?
A'a, ni ba dai ya mishi ne ba, na ce masa ni dai ba da yi ba.
A narko mai kika kenan. Eh.
To kin gani? Sai ya tare a daidaita a wannan titi.
Mm.
Sai cewa yayi a kai mu unguwar mu. Kin gane?
Mm.
Ni unguwa ta kenan ta gidanmu.
Mm.
Suka yi ciniki da ni a daidaita, ana jin shi ne a daidaita ko ya ce sai ɗari nawa ne, shi dai ya ce sai ɗari ina jin biyu.
Mm.
In ban manta ba haka aka. Ki gaya min a ina ya samu a kuɗin da zai bani a daidaita. Ni kuma gashi ya ce shi 100 ce da shi.
Mm.
Kuma ya hana ni, kawai shi ba zai bani ba ne, so yake ya ɓata min rai ya kuntata min rai. Ni kuma na ce wallahi tallahi sai ya bani, in bai ban ba sai dai to duk inda zai je mu yi tare. Ya ce haka, na ce in ya ce to in taho mu tafi, muka fito muka taho.
Mm.
To kin ga wannan shine gaskiya abin ne da na san an yi.
Eh, na wuce.
Shi ya ce kin ga ba shi da kuɗi, kuma wallahi yana da shi. Haka yake min, sai ya ce bari ya je shago zai turo mu, ko ya ce min bari yanzu yanzu zai dawo.
Mm.
Sai yunwa ta ga ya baitar da ni, kuma ko ba yunwa ai zaka so kai aikin ka da wuri, in kai shikenan ka san kaya, amma kana da aiki kai baka yi ba. Kuma yanzu da zai kawo in ce ba zan fa nan ma sai duniya ta ji ni.
To amma ba ta ganin ko ba shi da shi ɗin ne sai ya tafi ya je ya raro?
Wallahi yana da shi, gashi nan na ce miki ya tarne a daidaita, ya yi ciniki da shi na fin ɗarin ma za mu je unguwarmu, shi ko mai a daidaitan ba su daidaita ba, shine sai ya tafi. Sai muka ci gaba da tafiya, shi ne fa gama a cikin gama a wannan. To a nan ma da ita shi faɗa a gidanmu cewa wai na same shi na je na tarar da shi a cikin abokan sanan ma na ci mai mutunci.
Kaddara ko ganganci.
Amma kin taɓa tare da shi a cikin abokan nasa?
Yau kuma da yake tana tare da shi nan ma abokanansa na baya ɗin nan.
Mm.
Wallahi ni ban yi wani abin rashin mutunci ba, sai dai shi da bakinsa baya shiru ko ya gaya musu ni dai buni wannan san abin a sha a gurin da za a ce wai har wani ya mutu wai yana cewa wai kaza kaza, kuma shi ma wannan abu ne ya faru ya daman idaman.
Mm. Mm.
Kin ga gidan nan ba fitila.
To.
Duhu, ga waya ta lokacin ta lalace, gashi shi ya tafi, waye ya kawo wannan ya ajiye ni?
Ina ya tafi daji ko ina?
A ya ce biki suke yi ba wani biki ne zai kai har 11, shi ne yasa ya kwamma sai faranta wa kin ga yan waje kina alala kin ga ko da waye in ma a duhun nan za mu zauna, na san ni da shi muke a duhun nan.
Eh. Mm.
Na tuno gidanmu, ga yara, ga ɗakunanmu, ga kowa a yi wasa a dariya, ga haske ko ina, alhamdulillahi.
Mm. Mm.
Amma na gani ni sai ka ce a kabari nake. Wallahi da na fito abin da ya ɗaga min hankali, da na zo shagon nasa bayan na zo inda yake nufi din haske a gurin nan, sannan yana talo da abinci ana shira.
Eh. A
Wannan abu ya ƙona min rai, eh, ni kuma ina can a duhu, abincin biki ne.
gurin ba ki kika dafa abincin ba? Eh, shi a ƙofar.
Yana ta ce sai ya zo ni sai ya ce mun, kuma wallahi na san masa ba za su ce ko ban iya girki ba, kawai wulaƙanci ne saboda ya san ya san in ya ce ba zai ci ba ina jin haushi.
Kin ce bai saki jiki ba. Wato yana can ya bar da je a yadda kika ba.
Wallahi sai shira suke hasken kwa gurin nan, bismillah biki gani ba in gaya miki haske. Na ce ni ya ajiye ni a duhu.
Kaddara ko ganganci.
Ga kunci ga takaici, sannan ba zai dawo da wuri ba a lalace. Kin san da batir ya tsada cewa wallahi ya daina siyan batir. Shi wallahi ba zai iya siyan batir ₦70 ba lokacin, in ban manta ba 70 lokacin ko 75 ne dai lokacin batiri ya wani irin mahaukacin tashi.
Eh.
Cewa wallahi shi ba zai iya siya ba. Gulab ko gulab ɗina guda ɗaya da ƙyar ma idan ya wutan, amma a waje gulab guda biyu ne.
Mm.
Wallahi akwai ranar da na ji wani malamin makocinmu yana mai magana, kai ya kamata ka sa gulab ɗin nan, ai ya mutu. Insha Allahu akramaka Allahu za a saka. Na rantsi ina jin a daren ya saka ni ko in gulab ina ya mutu na ringa dan Allah dan Annabi ka siyo min gulab.
Mm.
Dan Allah ka siyo min gulab. Da yake shi kuma ko yaya ne abin gulab din daga an sa sai ya mutu, daga an sa sai ya mutu, ko wuta suke ƙarfi, amma na waje falfalfal haske ɗaki na ƙwaya ɗaya ne, in na fito waje duhu, wayata ba ta.
Naki.
Ni dai gidanmu wallahi ba alfahari ba, wallahi gulab gulab da suke gidanmu sun doshi 30. Ko ina kika yafi, amma ya zo ya dunkume na a cikin duhu. Haba, ai na ko a kiyama ina roƙon Allah kai ya mun azaba da duhu. Ai sai ake Allah ka ba mu hasken kabari ka yalwata mana.
Haka ne. Mm.
Ya zo ya unta da ni, shi ko yana can a cikin jama'a ana cin abinci ana hira ana dariya. Wallahi ban nuna mai wani abin a sha ba, ni dai kawai na san na ce a kira mun shi. Sai muka taho gida.
Sai ya fara bala'i. Ba zai yarda shi da wannan ba. Shi sai a lokacin ne sai ya ce mu wannan kalmar da yake ta cewa zai gaya miki, yake ce mu dama awo na ce dama ba san sa nake yi ba. Gudun magana ne lokacin haushi ibn koyaushe sai ya ce min wai ni dama wai son sa nake ko ba son sa nake ba. Ni ko ranar na ce ba na son ka. Ashe rikodin yake, da na gane rikodin yake nan ma muka kama kokawa kita kita sai na karɓa waya.
Ina ga masu sauraro a nan za mu dakata a tara shiri na gaba.